Gida da wajen Najeriya, kamar yadda kuke gani, a masoyan tsohon gwamnan jihar Zamfara, Shehin Malami Sheikh Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Zamfara ne suke ainihin gudanar da tattaki domin nuna soyayyarsu da shauƙin su ga tsohon gwamnan jihar Zamfara, a zababben sanata a shiyar Zamfara ta Yamma, Shehin Malami Alshek Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Zamfara, inda suke ainihin gudanar da tattaki takanas ta Kano tun daga gidansa har zuwa ainihin zaurin majalisar dokoki ta ƙasa, majalisar da za a buɗe a ainihin gobe bayan kammala rantsuwa da kuma ainihin zaɓe wanda su kansu zaɓaɓɓen sanatocin daga ainihin kowane yanki na Najeriya za su gudanar. A kamar yadda kuke gani, za ku ga huskokin da kuka sani da waɗanda ba ku sani ba. Ƙabilu ne daban-daban, akwai Hausawa, akwai Inyamurai, akwai Yoruba, akwai Fulani da suka fito domin nuna shauƙin su da goyon bayan su. Kamar yadda kuke gani dai, ni kaina saboda ban saba da irin wannan gwagwarmaya ba, yanzu zan hannunta abun aiki ga ainihin abokin aiki na a Ukashatu Abubakar Gusau domin kawo maku wannan ainihin tattaki kai tsaye.
Na nuna goyon bayan mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara a kuma zababben sanatan shiyar Zamfara ta Yamma, a His Excellency Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Zamfara. Wannan shi yake nuna irin goyon baya na al'ummar wannan ƙasa da ya samu, la'akari da yadda al'umma ne matasa daga sassa daban-daban na ƙasar nan suka haɗu a babban birnin tarayya Abuja a domin nuna soyayyarsu da mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara a kuma ɗan takarar shugabancin majalisar dattawa na ƙasa. Wannan abu alfahari ne kuma alamu ne da ke nuna cewa a nasarar da ake gani za ta tabbata a ga wannan jagora namu, wanda muke fatar a gobe war haka bayan rantsuwa an gabatar da zaɓe kuma ya yi nasara 100% a zauren majalisa bi izinin ta'ala. Wani abun da ya samu ke kyautata mata zato na cewa ya samu wannan kujera shine a al'umma sassa daban-daban na ƙasar nan sun san matsayin shi a fagen siyasa a ƙasar nan da kuma zaman shi dattijo mai magana guda, wanda idan ya ce zai yi, zai yi. Wannan ya tabbatar mana da cewa idan ya jagoranci majalisa, al'umma wannan ƙasa za su wala, za su sakata, za su bararrashe, domin alkhairai, ɗumbin alkhairai za su watsu a cikin ƙasar nan, ba a jihar shi ba ko a arewacin Najeriya, a Najeriya ga baki ɗaya za ta yi alfahari da zamansa shugaban majalisar dattawa na ƙasa. Wanda muke fatar Allah Ubangiji ya bashi nasara ya kyau da idon makiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai girma ciyaman, me za ka ce? Mun ga kuna tattaki a wannan titi.
To, alhamdulillah hamdan, kawai da kake gani magoya bayan Abdulaziz ne na jihar Zamfara da kuma jihohi da yawa suka taru domin su taya jagora murna. Wannan abu muna kira ga shugaban kasa cewa ya tabbatar da an yi demokuraɗiyya, an yi demokuraɗiyya kawai yadda ya yi tsaye ya tabbatar da an zaɓe shi. So mu ma muna buƙatar a tabbatar mana da Abdulaziz Yari, a bari a yi zaɓe, in ƙuri'a guda muka samu za mu yi hamdala da ita. Muna kira ga shugaban kasa ya tabbatar da an yi zaɓe.